Abubuwa uku suka fi ci mun tuwo a ƙwarya. Na farko, yadda wasu matasa suka mai da kafar wajen wani dandali na cin mutuncin malaman addini. Abu na biyu shine yadda mata Hausawa 'ya'yan musulmi idonsu ya bushe babu kunya, sai ka rasa wa suke tsoro. Na uku, waɗanda za su shiga comment section, duk da ban fiye fuskantar wannan ba, kaga sun dage wajen zagin wani ko yana yin abin da bai musu ba ne.
Matan TikTok ɗin ne. Son aura, na fi son namiji irin na Northern ɗin nan da ake lissafi.
Ban ce an tara an zama ɗaya ba.
Sunana Muhammad Ibrahim Khalil, wadda da yawa suka fi sani na da Magajin Malam.
A taƙaice aka ce me tarihin Magajin Malam?
To, ni dai mutum ne wadda nake haifaffen garin Hadeja, wadda zamana yake mafi yawa a garin Kano, wadda na yi primary school ɗina da secondary school a Jigawa. Kuma bayan nan na je ni na yi IJMB, inda na yi na gama ta a Kafin Hausa. Bayan nan na sake yin IJMB a Zaria, wadda a yanzu haka ina Jami'ar Bayero ina karatu, inda nake karanta law.
Na'am, yaushe ne ka soma amfani da kafafen na sada zumunta ciki har da TikTok?
Wannan sallah ina da shekara kenan, domin waccan shekara kafin wannan sallah da sati 2 na tunanin na fara TikTok.
Menene kake wallafawa a dandalin?
To, mafi akasari kafin na zo kafar akwai waɗanda suka yi ta ƙoƙarin ganin cewa mu shiga kafar don yaɗa alkhairi, sakamakon mafi yawa daga cikin abubuwan da ake yi ɓarna ne da kuma saɓo, wadda daga baya muka yi nazarin ganin cewa ai kafa ce wadda za a iya canja tunanin mutane ta hanyar yaɗa ayyuka na alkhairi da kuma umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, wadda wannan shine aikin da ake yi a yanzu.
Na'am, an ga kakan yi kamar fashin baƙi ko kuma in ce nasiha akan abubuwa da dama. Shin me yake jan hankalinka kake yin waɗannan? Wani abin da yake faruwa ko wanda yake tunasar da kai cewa ya kamata a yi tsokaci akan wannan?
A duk lokacin da aka ce musulmi sun taru suna aikata wani aiki da yake nuna sun manta da addininsu, to akwai buƙatar a ce akwai wasu a kusa wadda za su na tunasar da su abubuwan da suke yi ɗin kuskure ne. Kuma waje ne wadda idan mutum ya zo yi wani abu na ɓarna ya tafi, to wani kuma zai yi ƙoƙarin koyi da shi. Amma yayin da za a iya fitowa a ce wane abin da ya ba daidai ba ne, ya saɓa da shari'a, to sai ka ga wani ya ji tsoron yi, musamman idan yana da tsoron Allah, kuma alhamdulillah hakan yana kaiwa.
Kana ganin da'awar da kake yi an samu sauyin halayya ga wasu masu amfani da dandalin TikTok ɗin?
Eh sosai, akwai waɗanda dama wasu suna yin sa ne bisa jahiltar al'amarin, wasu kuma koyi ne suke yi da wasu. Amma alhamdulillah akwai da dama waɗanda dalilin wannan kiran da ake yi sun sauya. Waɗansu ma waɗanda suke da niyya sun ajiye makamansu, domin waɗanda suke yi ɗin suka daina da kansu suka sanar da mu.
Ya alaƙa tsakaninka da su sauran matasan da ke wannan dandali?
Ina da alaƙa da mutane da dama wadda ban san adadinsu ba. Waɗansu manyan malamai ne ma waɗanda ba ma tunanin ma suna cikin wannan kafar. Dalilin wannan aiki mun haɗu da su. Waɗansu 'yan uwanmu ne ɗalibai na ilimi, wasu kuma mutanenmu ne dai wadda muka haɗu da su kuma muna mu'amala ƙwarai da gaske daga cikin maza har mata.
Wane salo ne kake ka fi amfani da shi? Wani za ga ana kafe hoto, wani kuma za ga zai ɗauki abin da yake tafiya, abin da yake trending yayi fashin baƙi akai. Wanne ka fi amfani da shi?
Na fi ɗaukan hoto. Da kafin lokacin na yi tunanin ɗaukan hoton ya saɓa da manhajin wajen. Amma bayan nazari sai na gane cewa saka hoton shine yaren da wajen ya fi buƙata, kuma hakan baya zama laifi.
Akwai mutanen da suka yi karo da bidiyo ɗinta.
Shiga ta tsirara mafi muni, mummunar shiga. Wasu sharing na bidiyon suka yi mana, wasu sai su yi tagging, ka zo ka kalli abin takaici, abin tashin hankali.
Amma wani zai ce misali kafin a kai ga saka hoton, shin wasu kukan tuntuɓe su ne da'awa a ɓoye kafin a zo ga fili ko kuwa abin yake?
Sosai. Wani za ka yi masa DM, wani kuma ma za ka buƙaci da domin shi TikTok yana da wani tsari wadda ba ka iya magana da mutum sai idan kuna following juna. To wani dama da ya ji ka ce bini mu yi magana, ya san maganar tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi, to ba zai yi ba. Wani kuma zai yi following ɗinka, za ku yi maganar, zai nuna maka cewa shi yana da dama cikakkiya ta yayi abin da yake so. Wani kuma zai nuna maka ya daina ɗin amma kuma zai ci gaba.
Akwai wani abu da yake ci ma tuwo a ƙwarya a dandalin na TikTok?
Abubuwa uku suka fi ci mun tuwo a ƙwarya. Na farko, yadda wasu matasa suka mai da kafar wajen wani dandali na cin mutuncin malaman addini. A ɗora hoton malami babba a ce masa kwarto ko a ce masa fasiki ko a zage shi, wadda ya kashe sama da shekaru 40 yana ba addini gudummawa. Kai ka san ya fi sama da mutum 10,000 waɗanda ba su da amfani cikin al'umma. Sai ka ga wani matashi wadda Fatiha na gagararsa ya dage wajen kafirta wannan malami da cin mutuncinsa. To ba abin da ya fi mun takaici ganin wannan, wani lokacin yana sa na ji cewa na daina yin TikTok ɗin gaba ɗaya. Abu na biyu shine yadda mata Hausawa 'ya'yan musulmi idonsu ya bushe, babu kunya, sai ka rasa wa suke tsoro. Ka ga mace ta dage wajen nuna tsiraici da maganganun batsa, kai ka yi tunanin ba ta da iyaye, ba ta tsoron idanun mutane, ba ta tsoron bakin jama'a, kawai abin da ta ga dama shi take yi. To sai ka rasa irin waɗannan mata waye zai dakatar da su. Na uku, waɗanda za su shiga comment section, duk da ban fiye fuskantar wannan ba, kaga sun dage wajen zagin wani ko yana yin abin da bai musu ba ne, ko abin da yake yi ɗin daidai ne amma ya saɓa da fahimtar su. Sai kaga ana ta yin bad comment. Shi kuma wannan bad comment yana yi wa da dama takaici. To lalle wannan idan na ga ana yi wa mutane wannan, musamman mata, a cewa wata karuwa wadda shaida ce ta zina kana buƙatar gabatar da ita da maganganu waɗanda suke na rashin dacewa. To lalle wannan bad comment yana ɗaya daga cikin abin da yake ci min tuwo a ƙwarya, duk da ban fiye samun su ba.
Yau ashe muna iya yin posting a samu wasu su zo comment suna rubuta mun "porn store" ko "jazakumullahu khairan porn store", har da wanda ya ce mun "malam porn store". Ni ne porn store? Ni ne porn store? Duk abin da ya shigo TikTok baya tsallake kan kowa.
Har yanzu wasu al'umma na kallon wannan dandali kamar wani waje ne na sheƙe aya. Gashi kuma akwai ire-iren ku da suke shiga domin wayar da kai da kuma tunasarwa a addinance. Ya kake ji idan ana yi wa masu amfani da wannan dandali wannan kallo?
Gaskiya bana jin daɗi, musamman idan muka fahimci kafar yawanci waɗanda suke da irin wannan tunanin, tunaninsu ma ya soma canjawa, domin sun ga cewa akwai waɗanda suke amfani da kafar ta hanyar da ya dace. Akwai waɗanda lauyoyi ne suna ba da gudummawa ta ɓangaren doka, waɗansu likitoci ne suna ba da gudummawa ta ɓangaren su, wasu malamai ne na addini, wasu ɗalibai ne na ilimi. To lalle tunanin cewa iya 'yan daudu da karuwai ne a TikTok ya kamata ya fita daga kan mutane, domin kafa ce wadda za ka isar da saƙo muhimmi idan ka so.
Wane shawarwari za ka ba wa masu amfani da dandalin TikTok gabaki ɗaya?
Shawarwarin da zan ba masu amfani da dandalin nan shine ku rage yadda da duk wadda ka haɗu da shi a social media ba tare da ka mu'amalance shi ka san wane ne shi ba. Domin da yawa daga cikin mutane suna mu'amalantar ka ko su raɓe ka kawai don su samu wata dama su tozarta ka ko su tona ma asirin da Allah ya rufa maka. Saboda haka lalle ina jan hankali waɗanda suke kafan nan su kula da wannan, sannan mu kula da duk abin da za mu yi posting, mu yi tambaya mu ji meye matsaya ta addininmu a kai. Kada ka yi abu kai tsaye ba tare da tunanin cewa Allah zai iya fushi da shi wannan abin da ka yi ba ko manzansa. Garin neman followers ko liking ko wata biyan buƙata ta duniya, ka je ka tara kanka zunubin da ba za ka iya yi wa Allah bayani ba. Lalle mu kula da wannan.
Akwai wani buri da kake son cimmawa ta wannan dandali na TikTok?
Burina shine a ce masu aiki irin nawa a ce mun fi 1000. A ce muna da yawan da za mu iya rinjayar waɗanda suke aikata ayyuka na ɓarna. Ba abin da ya fi mun daɗi sama da na ga wani wanda yake irin aiki nawa ya daɗu a cikin kafar, musamman idan yana yin kiran cikin hikima wal mau'izatul hasana.
Na'am. A bayan fage malam bai batun iyali ba.
Ba ni da aure.
To kenan cikin ɗaliban malam, malam a shirye yake in ya samu wata ya shiga daga ciki da ita.
Eh to ai magana ta aure dama in dai ka samu wadda ra'ayinku ya zo ɗaya kuma aka samu daidaituwa ta cika ƙa'idoji na shari'a, babu laifi a yi aure.
Amma wasu na cewa ba za su iya auren 'yan matan da suke dandalin TikTok ba. Kana ganin wannan matsaya ce mai kyau?
Abin da ni na ɗauki TikTok wani waje ne wadda ana iya samun kowace irin mace kamar yadda za ka iya zagewa wani gida ka nemi aure. Illa iyaka masu yin wannan maganar su sun san me suke yi a cikin kafar, yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa suke yi. Su matan ne ba sa fahimta domin ƙalubalen a kansu yake. Ni abin da na ɗauki TikTok a matsayata shine akwai mata waɗanda suke yin abu wadda babu laifi a shari'a ta musulunci, ko kuma waɗanda abin da suke yaɗawa ɓarna ne. Ni a fahimtata idan mace tana yin TikTok, matuƙar abin da take yi bai saɓa da ƙa'ida ta shari'a ba, bai saɓa da ɗabi'a da hankali ba, to ina ga babu wani laifi, ba ka da wani dalilin dogaro na cewa ba za ka iya auren macen da take yin TikTok ba. Sai dai idan mutum yana da ra'ayin cewa baya son ya auri macen da fuskarta take sananniya a duniya.
Ina rantsuwa da Allah, na rantse da Allah Maɗaukakin Sarki, wanda duk ya shirya comedy ya saka addini a ciki, wanda duk ya shirya comedy ya saka sallah a ciki ko karatun Alkur'ani ya lalata shi don a yi dariya, ko mutum ya ɗauko azumi ya faɗi wata magana ta izgilanci a kai, to wallahi ka shiga uku, ka lalace duniya da lahira. Za ka yi asarar duniyarka da lahirarka.
Su wane ne taku tafi zuwa ɗaya a dandalin na TikTok?
To gaskiya akwai mutane da dama waɗanda mun samu fahimtar juna da su. Kuma ni mutum ne wadda ina iya mu'amala da kowa, ko mutum na gari ko ɓatacce ko akasin haka, illa iyaka ina ajiye kowa a matsayinsa da muhallin da ya dace da shi. Amma lalle muna jituwa da mutane ƙwarai da gaske, ban fiye samun saɓani ko akasi da mutane ba.
Menene saƙonka na ƙarshe ga sauran 'yan uwa da suke amfani da wannan dandali?
Saƙona na ƙarshe da nake so na isar ga waɗanda suke amfani da wannan kafa, kamar yadda na faɗa a baya, shine kada ka yi posting na wani abu wadda na iya jawowa cece-kuce. Kada ka yi posting ko ka yi magana a kan wani abu kawai don hankalin mutane ya dawo kanka, wadda kai ka san furta wannan kalamai ɗin kuskure ne kuma za ka fuskanci ƙalubale, amma ka yarda ka fuskanci ƙalubalen kawai kai dai don buƙatar ka ta biya, ya zama na cewa attention ɗin mutane ya dawo kanka. Duk abin da za ka yi ya zama na cewa alkhairi ne.